Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai farin jini, Madubin Rayuwa. Ramadan Karim, 'yan uwa. Da fatan Allah ya sanya mu, Allah ya sada mu da alherin da ke cike wannan watan. Kamar dai yadda muka sani, sunana Maryam Ibrahim Bello, kuma ina tare da abokiyar aikina
Habiba Sanda Lemu.
Masha Allah, Malama Habiba, sannu da zuwa.
Na gode.
Masu kallon mu, yau kamar yadda muka sani, bikin sallah ya ƙarato, azumi, ƙarshen azumi muke, ƙarshen ranakun azumi, kuma gashi nan a bayan azumi muke sallah. Masu kallon mu, yau saboda shirye-shiryen sallar nan za mu yi magana akan yadda za ki fuskanci bukukuwan sallah. Habiba, kin ji dai yau tsaraban da muka zo da shi wurin masu kallon mu, me zaki ce akan yadda za a fuskanci, ya kamata mace ta fuskanci bikin sallah?
Na'am. To, kin gane, ni yanda nake gani gaskiya kamata a ce mata su tara wannan abun da zuciya ɗaya kuma su ɗauke shi da mahimmanci, saboda bikin sallah ya kaman irin abu ne mai kyau, abu ne na farin ciki, saboda mutane da yawa akwai wanda aka soma Ramadan ba a soma Ramadan ɗin da su ba, wasu ba a ƙare da su ba.
Haka ne, haka ne.
Tunda kai an ƙare, ka gan ƙarewan shi, sai ka nuna farin cikinka da kuma godiya ga Allah sosai.
Da kuma godiya. Tabbas.
To kin ga ko Larabawa ma sai ki ga ana wannan ana wancan na jin daɗi. To ni ina ga mace ya kamata a ce ta tashi ta sa wannan wanga ɗin niyyan a zuciyarta a kintsa gida. Ba wai fa ba ta da tsafta ba ne fa, amma zai zamto kintsawan za a yi doubling ɗin shi, saboda ko Larabawa in kin ga ai za a yi decoration, za a sa wannan lighting ɗin, a sa wannan ƙyalƙyali ƙyalƙyalin nan dai haka. To tunda kin ga mu nan ba mu ɗauke shi kaman abin da ya zama na dole ba.
Gaskiya su sun fi mu, eh, ba mu ɗauki shirin da muhimmanci sosai ɗin nan ba, ba mu damu ba.
To amma in kana da halin yi, eh, ƙyalƙyale ƙyalƙyalen nan.
Su kamar suna son wannan irin kamar Na gode, yauwa, suna da wannan.
Yawwa, suna da wannan.
So zaki ga sun fi ɗaukan shi da muhimmanci, irin ba dai muhimmanci ba, to ko dai mu muke gani kamar sun fi ɗaukan shi da muhimmanci.
Ai abu ne da ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci, saboda kana nuna wannan farin cikinka da godiya ga Allah da Allah ya nuna maka lokacin nan na buɗe baki. To in ma kin ga baka da halin yin wa'annan su saye-sayen nan, ka gyara gidanki, ki share gidanki, ki mope gidanki, ki gyara shi, ki sa mai turaren ƙanshi, ana ma ko da uku huɗun nan to sallah gida ya zamto ya kama turaren ƙanshi.
Wato tun a lokacin ma zaki fara shiri, ba sai irin ana daren sallah zaki ce zaki ɗauki bari ki ɗan irin sauri sauri.
Tun a lokacin zaki soma shiri. Mm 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 mm.
Kin san wata kan zata ce a bari, ko kuma wata ma da sassafe ranar sallan zaki ga ta fara irin ɗan kitse kitse kaɗan kaɗan ɗin na haka nan, bari ta yi kaza, bari ta yi kaza, kafin ki sani lokaci ya riga ya wuce.
A'a. Mm. Kaɗan kaɗan.
To za ki ga kila a taƙaice ba za ka haka ne, haka ne, gyare gyare.
Lokaci ya riga ya wuce, da dafa abinci za a ji ko da su wa'annan su gyare-gyaren nan.
Mm.
To za ta gyaggyara, za ta kikkintsa, sannan kuma sai a yo shirin su irin ana kwana biyun nan sallah ɗin nan, su wannan ƙunshin ga su kisan nan. Shi kuma wannan fa ba wai za kawai shi mai gida zai sake ido ba ne ko da baki ya tsauna yana kallon tana wa'annan abubuwa. Dole irin gyaran nan sai da naira, ko ƙyalƙyale ƙyalƙyalen nan ana so a gyara gida ya sake naira a saya kayan decoration.
To maza, kuna dai ji abin da Habiba take faɗa. Tana nufin yanzu kar a ɗauki excuse ɗin yanda yanayin rayuwa yake.
Rayuwa, yes.
Sai a ce wai ai saboda yanayin rayuwa kuma a fara zuƙe ana rufe bakin aljihun riga.
Ana sosai.
Sai ki ga ana rowa daga an yi magana, kuma wai babu ba ne ba fa, akwai, amma sai ki ga kawai sai a ce miki wai ai babu kaza, ko kuma ba ke ganin yanayin rayuwa ne, kuma bayan fa akwai kuɗin fa.
Ba babu ba ne kawai dai. Yanayin
In akwai kawai a amfani da shi a shagal don dai rana ɗayan nan ko kuma rana biyu ɗin nan dai na sallah ɗin nan.
a yi amfani a ji daɗin rayuwa sosai.
To ma baki sani ba, haka na ga wani post hakan nan wai ake cewa wai wayyo Allah na, azumi ya wuce, yanzu za a komai mana dafa mana tuwo a cikin gida. To ki gani don Allah da adabi. To kin ga kenan ya zama a ce bai kamata a ce azumin nan tunda ya wuce ɗin nan ya je da dukka dai albarka da ko kuma duka wannan abin da ke ciki ba.
Ikon Allah. Duka daɗin nan da wannan marmarin duka.
Haka ne, ya kamata at least ko da ma ba azumi ba, Ya kamata muke cin abu mai daɗi da kuma zai gina jikinmu.
Mm. Mai daɗi sosai.
So amma sai ki ga daga wannan azumin ya wuce, shikenan an daina wa'annan abubuwan.
Shikenan.
An fi amfani da shi azumi, quite alright, eh, haka ne. Amma sai ki ga idan azumin na ya tafi, shikenan fa ya tafi. Wasu kan ma ba za su ƙara shan fruit ba kila sai wani azumin ba.
Shikenan ya tafi. Ikon Allah.
Haka ne, kuma fruit ɗin da zaki gani ba wani abu ne kar ka ce wai sai ka samu kuɗi.
Haka eh. Ba wani abu mai tsada ba ne ai, abun na 300 ma kana so ana ɗibawa.
Tabbas. To kin gani, ba sai ka ce wai irin kana son sai ka tara kuɗi irin da yawa, kamar maybe kana da 5,000 ko kuma wani abu zaka siya fruit ba, a'a. Ko da guda ɗaɗɗayan nan kake shan shi, kuma shi kansa yana gyara jiki.
Yana ga sosai.
Yana gyara, balle kuma mata, yana gyara mace kuma sosai.
Sosai.
Da kan ma wa'annan kayan mata da ake amfani da shi ko da waye waye, in kawai kika sha fruits ɗin nan kin san cewa yes, ga abin da yake baki kuma yana gina jiki.
Sosai. Mm. Gwara masu fruits ɗin nan. To duk shi ma duk da cikin gyaran, uwar gida, amarya, duka sai a samu su fruit ɗin nan ana ta yi, shi ma ɗin ana ta ɗan gyaggyarawa. Ko ba haka ba, Anty Maryam?
Haka ne, kin ga idan kika blending ɗin shi zai baki kamar su smoothie, su waye duk abubuwan nan dai kamar jusa-jusai.
Su duka abun nan
Kin ga abubuwa ne dai wanda suke ƙara wa mutum lafiya kuma suna kakkare mutum daga cututtuka kala-kala.
suke sosai. Suka iri-iri sosai.
A haka ne.
To sannan za a samu sai in kina da ƴaƴaye ne haka ko ke kayan sallan ki, duk shi ma yana cikin tanadin da ake yi.
Haka ne fa, sai ki ga wata daga haka ne sai ki ga
In kina da bin telan da zaki yi ne, ki ta bibiyan telan ki tun kafin a ce sallan ya zo. Don in an sallan ya zo, ta abinci zaki ji ko ta me zaki girka da me za a hahhaɗa ma mai gida da jama'a, ta shi zaki ji koko ta bibiyan tela.
Zuwa bibiyan tela, ga kuma ki bari ga ma kuma na kitso kuma again. Ke san kuma that calls me, irin brings my attention.
Ga bin layin kitso.
Sai ki gani a gidan lalle yanzu lokaci ne da ake wuni, kiga an wuni kuma har maybe ma har ya kai fa dare.
Ana wuni. Ƙwarai.
Kafin nan ki ga mace ta dawo gidanta, tun in ta bar gidanta tun asuba sai ki ga ba za ta koma ba saboda tana lalle akwai layi ta samu. Ƙunshi, me ake ce mishi, kitso akwai layi.
Kitso.
Kin ga me zai hana mace kamar yanzu kar ta haɗa su a lokaci ɗaya, a rana ɗaya? Sai ki ba da rana ɗaya na kaza, rana ɗaya na kaza.
Yawwa. Na ɗaya na wannan sosai.
Kuma in kina ba da rana ɗayan nan, ni kan ma advice na fa mace ta kasance kawai ta gama ayyukanta kafin ta je gidan lalle. In kin je kin kama wasu, ki ga fa daga gidan lalle ɗin nan da gidan kitso ɗin nan, ki ga sai ta zauna sai gulma, gulmace gulmace, ba abin da kawai za ta yi ta zauna, sai dai ta zauna ta bar ayyukan gidanta.
Sosai. Kin ga an wannan kan kamar sosai.
Maimakon ta tashi ta je ta yi aiki a gidanta, in ya so ta ƙara dawowa ta je ta yi wannan ɗin, maybe ta kama layi, kin gane?
Mm. Ta kama layi sosai.
Amma ba za ta yi wannan ba fa, sai an gwammace a zauna a yi ta kawai tsegumi ana ɗaukan ma kai zunubi.
Sai an gwammace a dai zauna a sake baki sosai.
Kin ga wannan gaskiya bai dace ba.
Bai dace ba.
Ya kamata a ce at least mace in za ta yi shirye shiryenta, kuma kin ga yadda kika faɗa, ai mace ta yi gyare-gyare. Gyaran gida is so important, ko don lafiyan mutum ma ya kamata mutum ya yi.
Gyare-gyaren nan a kikkintsa is so important. In ma carpet kike da shi, tattara carpet ɗin ki wanke ɗakin ki maida carpet ɗinki.
Haka ne, kuma maza ya kamata su ma su dan saki aljihunsu, bakin aljihunsu.
Ba ma su ɗan ba ne su sake aljihu, Anty Maryam.
Kin ga saboda kayan sallah.
Anty Maryam, ba ma ɗan ba ne a sake aljihu, a ba da kuɗin lallen nan, a ba da kuɗin in ma za ta yi baƙi da ja ne a ba da daidai ƙarfi, kin gane, dama aka ce ba wai kowa ƙarfin shi ɗaya ba ne a gaskiya, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka.
Daidai ƙarfin ka za ka yi. In kana da halin kaya ɗaya ne ka yi mata dai sabida dai a ji daɗin yaran ka ma haka. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, kin ga balle yaro bai san babu ba.
Daidai ruwa daidai tsaki.
Kin ga kamar yaushe ne nake magana da yaro na a cikin waya, sai nake ce mashi yaya kake, ya shirye-shiryen sallah?
Yauwa.
Sai yake ce mun wai shi fa bashi da kayan sallah. Na ce mishi baka da kayan sallah, shi sa nake ce maka wanke wancan shirt ɗin nan naka farin nan da ka sa ranan can. Sai ya ce mun kai wannan tsohon kaya. Na ce mishi eh, tun da dama ba azumi ka yi ba, kaga to me ne za ka yi sallah?
Mm.
Ce haka ne. Da na yi dariya. So ki san yaro ma bai san babu ba, shi dai ba ruwansa kawai dai shi dai a mishi.
Bai san babu sosai, kawai dai a dai mai kaya ya sa.
To sai ki ga kamar yanzu lokacin azumin nan ki ga uwaye suna, ban ce dai maza ba sa yi ba ko ba gaskiya ba, amma mata kamar sun fi damuwa da yadda yaran su za su fita ranar sallar na compared to maza din.
Sun fi da za su fito sosai.
Wasu suna ba da kuɗi, wasu kuma ya kamata maza su san cewa da yanda yanayin rayuwa yanzu ya canza. Gaskiya abubuwa ko a kasuwa ma sun ƙara tsada, sun yi wuta.
Sun ƙara tsada.
Wani sai ya baki 20,000, kuma kina da yara har guda nawa? To in ya baki wannan 20,000 ɗin shikenan fa ya gama da ke kenan.
Mm.
Ko me kika tambaya, ko gishiri kika tambaya, za ta miki ki cire daga cikin 20,000 ɗin nan. Moreover kuma ba zai ishe ki ba ma ko ma yaran ma, balle wannan ba, balle ma ki ce zaki wani abun da shi ba.
Sosai. Balle sosai.
To wani kuma nau'in abinci ya kamata irin a dafa ranar sallah, kika sallah ne?
To gaskiya kayan marmari, irin dai abubuwan dai da kin ga sun ga shi an ci shinkafa shinkafa nan ni kin ga ko an ci duk da dai ni ma abociyar son shinkafa ne irin sosai ɗin nan, amma ka ci shinkafa shinkafan nan an gaji, To kin ga irin ɗan masan nan, ɗan wake ma in zaka iya ɗan wake kai.
Haka ni ma dai gaskiya na fi ganin kayan marmari. Ha. Mm. Ɗan wake a sallah.
Ana yi mana, Hausawa na ci sosai. Ɗan waken nan in zaka yi ɗan wake, in zaka yi me yake da suna masan nan, tuwon shinkafa, in ma tuwon semo ne zaka yi, duka kayan dai marmar marmarin nan dai haka.
Mm. Haka ne, ka yi mishi da ka haɗa mishi da wani miya da serious miya.
Eh, in ma yaran sun fi son shinkafan ne, yes, a ɗan yi ɗan shinkafa kaɗan kai da mijinka in kana son abin dai.
Shinkafan ma ko inda za a yi shi ma, a yi shi ma.
Shinkafan ma in an yi, in ma ka samu baƙi ma sun fi gwammace ka ba su tuwon nan da ka ba su shinkafan.
Mm, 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 mm. Ko ni ma bana son wannan ranar sallah, bana son shinkafa. To saboda duk inda ka shiga shinkafa shinkafa ne.
Shinkafa shinkafa ne.
Kuma ya kamata at least ranar sallah na a ci an gani shi an nema wani abu different from irin. Ga kuma kin san akwai shinkafa, shinkafan ma da kanta Habiba, in zaka canza zaka iya mata canzawa kala kala.
Sosai, kin ga irin su coleslaw nan kala kala.
Akwai hanyoyin da zaka dafa shi, zaka refining ɗin shi da zai yi irin ya zama pleasing to the tabbas.
Ni ran na haɗa su coconut rice na gani ni.
To kin gani at least an canza.
Su coconut rice ɗin nan, su apple rice ne duka.
Mhm. To kin ga at least an canza yanayin shinkafan, kin gane?
Mm,
Wanda mutum ma yana gani zai ce kai wow, ina son in tasting wannan abun.
ina son in testing
Amma in normal rice ne kawai, haba, koyaushe wannan kan azin gama gari ne. So ya kamata ita ma mace ta zama very creative.
sosai.
Wayanda take gani kamar irin suna yin kamar su basa da in kira su. Aka ga a TikTok da su da irin very popular hakan nan. Kowa ma zama yayi tunani, suka yi tunani, they are very creative, suka yi tunanin ga abin da za su yi. Abu ne fa in ka zauna yanzu ka yi tunanin in ka haɗa kaza da kaza, kai ma za ka iya yi.
Kai ma ka iya yi
Kuma with ba ma sai ka yi irin stressing kanka ka ce zaka samu, zaka nemo wani abu da yawa ba, irin kuɗi da yawa kafin ka samu.
sosai. Mm, kaɗan kaɗan daidai iya kuɗi, daidai iya shagalinka.
Wadda ɗan kuɗin ka kaɗan zaka iya daidai iya wannan shi ne kawai irin zaki iya ki samu ko da ma wannan su turmeric ɗin nan waye waye zaki iya ki canza shi ki ga rice ɗin da ya canza colour, ya zama wani abun daban.
Mm. To can yes, ya canza kala.
So zaki gani at least dai it's even more enticing than da kan cewa ka dafa wani plain rice kawai ko kuma ka dafa wani abu dai plain.
Mm, sosai. Mm, plain rice kawai.
At least dai ranar sallah na ya kamata a ci wani abu different.
A ci wani abu na marmari sosai.
If not ma baka iya yin wani abu ba, zaka iya koma ka dudduba su ɗin a TikTok da kuma other social media.
Kuma tunda an gaji da nama sosai.
Za ki gan irin abubuwan da ake yi, ke ma at least zai ki canza mai gidanki dan shi ma dai ya ji daɗi, ya san cewa dai bai ɓata kuɗin shi ba a banza ba.
Sosai. Sosai.
Haka ne.
Amma fa kin san wai akwai masu cin kifi da sallah ba nama ba. Ni dole ma yanzu karon za a ci kifi da yawa saboda yanzu kin ga nama yayi tsada.
Gaskiya kam, amma ni fa kin san ni ban damu da ko in ci kifi ba because I love kifi. Kin san dai ni Bafulatana ce, kuma yawanci ma kamar a gidanmu ba a son kifi. Amma ni kam son kifi nake saboda ƙarnin nan.
Ni ma gaskiya ina son kifi sosai.
To ba a son kifi mu a gidanmu. Amma na in ta taɓa miki kifi hakan nan sai ta wanke waya ma ranar, sai da ta wanke wayanta wallahi saboda ƙarnin nan irin ba ta son shi. Amma ni a gidan gaskiya ni ina son kifi.
Gaskiya.
So wasu kan ma za su in dai ba za ka iya samun nama ɗin ba, at least you can use fish ɗin, it's allowed.
Mm.
Za ka iya ka use koma meye ne kake da shi.
Alau abun So sosai daidai. Mm.
Eh gaskiya as far as dai zai dan canza yawwa ya zama ya zama wani abu.
A dai canza, a dai garnishing abinci dai kyau dai. A dai san eh ana wani abu gidan nan ranan sosai.
Amma wannan kifin nan kuma wani lokacin yakan yi ƙarni, gwara maka dai ma kawai ko ma yaya ne ka rufe ido ka siya naman nan gaskiya.
Kai siya nama sosai.
Naman nan ya fi. To masu kallon mu, Habiba, wani shawara zaki ba wa magidanta azin a wannan yanayin da ya zo yanzu, kar su ce irin me dai, wani shawara zaki ba da?
To shawara na shine mai gida kar ya zauna ya bar mata kaɗai tana kujiba kujibanta, duk da suna ƙoƙari sosai. Muna ganin ƙoƙarin da suke yi, amma kuma ita ma uwar gida da amarya bai kamata a ce sun ɗaura ma mai gida nauyin da ya fi ƙarfin shi ba a wannan lokaci. Kin ga wannan lokacin ba ƙaramin fama ake yi ba. Sosai ki duba ke ma ki kwatanta ki san abin da ya kamata, ke ma sai ki tambayi daidai abin da ya kamata. Wasu ma ba ma sai an tambaye su ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba sai an tambaye su ba, za su yi daidai abin da ke kuma aka baki, sai ki gode ma Allah. Dan akwai wanda wasu ma da ba su samu hakan ba. Sai ki gode ma Allah kuma a yi haƙuri da juna. Don wannan lokacin kan sai haƙuri. Sai haƙuri.
Gaskiya ne, gaskiya haka ne. To masu kallon mu, mun dai ji abubuwan da muka yi bayani a kai akan yadda za a yi shagulgulan bikin sallah, kuma kamar yadda Habiba ta faɗa, ya kamata gaskiya wannan lokacin ana cikin yanayi sai dai duka kowa ya yi haƙuri, da mai gidan shi ma kansa ya yi haƙuri, da kuma mu iyalan gaba ɗaya wanda ake kula da mu, mu dinga haƙuri da juna. Kuma ya kamata at least dai kowane irin abu ne ya kamata ka zama kana da tsafta, ka tsaftace gidanka lokacin sallah, Ka tsaftace gidanka, ka tsaftace kanka kai ma da kanka, ka ɗan yi kwalliyan nan mana saboda ka ɗan burge mai gida. Ko da ka yi, ko da ba lallai sai ka yi dice ɗin nan ba, ka yi lalle, ka yi kisan ka, ki yi kisan ki yadda sai za ki fito, ki dai ke ma dai ki dan kuma ko da ba miki kayan sallah ba, ba abin damuwa ba ne. Ke uwa ce, kina da 'ya'ya, kuma ko ba ki da 'ya'ya ma, at least in ba a miki kayan sallan nan ba, za ki ɗauki kayan ki daga cikin akwati, ba abin tashin hankali ba ne. Ki ta roƙon Allah ya buɗa mishi yadda za ki samu ya yi miki. In kika roƙi Allah, na tabbata Allah zai ansa addu'o'inki, tunda har kina ma mijinki ne fatan alheri, kuma kin ga ke ma idan ya samu samun shi, ai kamar kin samu ne.
Insha Allah.
To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa, lokaci na hararen mu. Kuma duka-duka abin da ya sawwaƙa mana kenan a wannan lokaci. Ni a madadin
Habiba Sanda Lemu.
Ni Maryam Ibrahim nake cewa a yi sallah lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.